Ibrahim S. Baki, amma an fi sani na da Classic. To gaskiya a nan kiran da zan yi ga matasa, 'yan uwana, abokanina, ƙannena, ina kira ga kowa, ina kira kuma da babban murya, kowa ya tashi ya nemi na kanshi. Shi karatu, in ka ce za ka yi karatu dole sai ka samu aikin yi, an wuce wannan ƙarni yanzu. Ka ce wai za ka yi karatu ka aji digiri ko NCE ko diploma wai don ka samu aiki, an riga an wuce wannan level yanzu. So Bahaushe ala kulli halin yana cewa in kana da kyau ka ƙara da wanka. Shi karatu ko yaushe tsari ne, kamar tsani ne wanda zai taka ka kai, wanda za ka taka ka yi achieving na wasu abubuwa wanda kake so ka yi achieving. Alal misali, yau ko kasuwanci, in ka ce za ka yi kasuwanci, in baka da ilimi, kasuwancin nan ba zai tafi yadda kake son shi ba. Alal misali, sannan yanayin da muka samu kanmu yanzu akasari, for instance, yanzu matasanmu za ka ga da more especially munan arewacin Najeriya, don muna da kudu gaskiya ba haka ba. Nan arewacin Najeriya akasari za ka ga mutum yawo shi ba kai ba kowa ba, kai ba dan kowa ba, za ka ga yana jijji da kai shi na a shi ya za a yayi digiri, yayi NCE, wai kuma a ce ya zo a gane shi yana sai da gawai ko yana da wata sana'a haka. Ka gane? Which is wannan ya kamata a ce matasa in ma bacci muke yi mu farka, lokaci ya riga ya wuce na wannan al'amari. Dole yanzu kowa ya tashi ya nema. Kamin in ce wani abu dai zan ba gyara da kace wai kashi 50, ba kashi 50 ba, ko kashi 20 babu yanzu ƙasa, ko kashi 20 babu da ƙasa. So ko yaushe su, alal misali, su masu kuɗin, masu hannu da shunin, su ya kamata a ce har yau har gobe su ƙara shigowa su ja mutane cikin jikin su, ja, alal misali, su ja matasa da sauran al'umma cikin jikinsu, su buɗa musu hanyoyi. Alal misali, yanzu a matsayina, let's say ina da hali gwargwado, alal misali, ina iya buɗe yau ko kamfanin pure ne, in ce in buɗa shi on my own. Yau in na buɗa shi, Allah ɗaya san iyaka ɗan adam wanda zai zo ya ci abinci ƙarƙashi na. Ka gane? To matsalar da muka samu yanzu, su masu hannu da shuni sun kame abinsu, sun riƙe, daga su sai su sai 'ya'yansu. Ka gane? Which is ko yaushe su abin da suke tunani, ya za a yi su abin da sun ka samu su tara su ɓoye shi don ka 'ya'yansu su wahala bayan sun mutu ko kuma kasu ta gayyara. Which is kuma shi arziki ko yaushe ai Allah yake bayar da shi. Ban duk abin da zan samu yau, ni ban isa in ce zan sa ɗana ya arziki ba. Shi Allah shi ka azurta ya, shi Allah shi ka azurta. Su hako su kira na ga masu hannu da shuni su yi koyi, su yi kwaikwayo da ba alfahari nake yi ba, su yi koyi da mai gidana Alhaji Sani Jama, saboda koyaushe akasari in ka bincika duk inda ka shiga za ka ji ana ta faɗin alkhairi game da shi. Yau kuwa kai baka a tashi fiye ka sai ai wane ya min abu kaza ba daidai ba, sai dai cikin kuskure. So da a ce dukkan masu hannu da shuni waɗanda muke da su za su zama iri ne, ko kuma kai alal misali yanzu in muka samu mutum uku, huɗu, biyar cikin garin nan irin shi, wala alhamdulillah, sai iyakan mutane waɗanda za su warware ba su ji daɗi kuma. Alhamdulillah, ka san shi lokaci duk yadda ya zo haka ake tafiya da shi. Sannan tsananin rayuwa da irin wahalhalun da ake ciki yanzu, an san ita rayuwa akwai abubuwan da Allah yake kawo muƙaddari ne daga Ubangiji, akwai kuma abubuwan da mu muke ba da contribution na matsantawa 'yan uwanmu. For instance, yanzu in ka ɗauki 'yan kasuwanmu, kai kanka ka san cewa wasu abubuwa da aka tsanantawa, kai ka san ba haka suke ba, kawai dai wani personal interest dai an gare su na cewa ya za a yi su ci riba. Tun da yanzu Allah ya kai mu ƙarshen zamani, mun cimma lokacin da haram ma gudu ta kai ana biyar ta da gudu. So ko da ɗan kasuwa ya tara yanzu, alal misali, yana iya sayan kila buhun gero ₦10,000. So saboda baƙin ciki da son in yi kuɗi yanzu yanzu, ba zan fitar da shi in sai suwa ba, dole sai na bar shi zuwa wani lokaci ya yi tsada, lokacin da Zan fito da shi, na sai shi 10,000 alal misali, ribar ₦20,000, sai na biɗi ribar 20,000 ko ₦30,000. Kaga ai babu tausayi. Kuma ko a addinance ma Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Irhamu man fil ardi yarhamukum man fis samai." Ku ji tausayi da jinkan waɗanda suke ƙasa, shi kuma wanda ke sama ji tausayi. So ina kira ga 'yan kasuwanmu, don Allah a sassauta, a sassauta, a sassauta. Well, sako na dai har yanzu ba ta gizo ba ta wasu ƙoƙi. Kira ne dai sun ga 'yan uwana matasa da mu tashi mu mai da himma mu nema. Shi arziki na Allah ne. Zafin nema aka ce baya kawo samu, amma shi kuma Allah ya ce ka tashi in taimake ka. Mu tashi mu nema, arziki na Allah ne. Kakkace. Sannan kira na ga masu waɗanda suke sun yi digiri, sun yi NCE, sun yi HND, har yanzu muna da challenging, mun yi samun challenging wurin su fiye da kowa, saboda za ka ga mutum is nobody, I mean, ba kowa ba ne dai, ka gane? Amma zai je ya ce ai yayi karatu, shi girman kai gare shi, ai sun kai ya samu aiki, ya samu ofis ya zauna. Yanzu mun wuce wannan karni, fi sabilillahi. So kira na ga yan uwana matasa, mu dawo mu rungumi sana'a ko mi kankantar ta. Arziki Allah shi yake.